Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta cafke wasu 'yan daudu guda yayin da suke tika rawa a Ƙofar Waika da ke ƙaramar hukumar Gwale. An kama 'yan daudun ne yayin da suke tika rawa a wani bikin ubangidansu wadda wasu mutane suka kai rahoto ga hukumar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mataimakin kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya fitar a yau Talata 31 ga watan Oktoba. Mujahideen ya ce sun samu rahoton shaiɗanci ne daga wasu mutane cewa wasu sun yi shigar mata da kayan Fulani suna tika rawa a bikin. Ya ce bayan samun rahoton, jami'ansu sun kai farmaki wurin bikin inda suka yi nasarar kama takwas daga cikinsu da kuma ango wadda shi ma ya yi shigar mata. Ya ce mun samu rahoto yayin da jami'anmu suka halarci wurin ɗaurin aure inda suka kama mutane takwas daga ciki. Daga cikin waɗanda aka kama akwai ango wadda shi ma ya yi shigar mata da kayan Fulani inda yake tika rawa. Ya ƙara da cewa waɗanda ake zargi sun tabbatar da aikata laifukan bayan gurfanar da su a gaban kotun shari'ar Musulunci. Waɗanda ake zargi sun nemi a yi musu sassauci yayin yanke hukuncin gaban kotu. Mai shari'a Hadi Taminu Sani ya ba da umarnin baiwa kowannensu bulala 10 tare da biyan tara 20,000, kuma kowannensu ya kawo wadda zai saya musu ko kuma a kulle su a gidan gyara hali na tsawon wata 3.